Imam Malam Lawal Usman shine zai buɗe mana taro da addu'a.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Ina godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A farin cikin mu ba misaltuwa da aka zaɓi wannan anguwa, aka zaɓi wannan masallaci. Farin cikin Allah kawai ya san iyakan shi. Muna godiya, muna godiya da sa a fara lafiya a gama lafiya. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sannan tunda tafsiri ne na Alƙur'ani mai girma, akwai arama Malam Nura, shine zai karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma wanda aya 100. Arama.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, mun saurari qira'ar Alƙur'ani daga bakin alarama Malam Nura. Sannan sai jawabin maraba da baki daga bakin ciyaman na Fityanul Islam na Kaduna South, shine Alhaji Suleiman Hussein.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna ƙara gode ma Allah da Allah ya kawo mu wannan rana na buɗe wannan tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Alhamdulillah, a musamman muna wa babban nan shehinmu muna da zuwa wannan wuri, Sheikh Tijjani Sheikh Dahiru Usman Bauchi, muna mishi barka da zuwa da wannan wuri. Manya-manyan shehunanmu da shugabanninmu muna musu barka da zuwa. Bakin da suka zo daga nesa da wanda suka zo kusa daga wanda suke kusa, kowanne muna musu sanda zuwa, kuma yadda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansu lafiya. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi, sai kuma jawabi daga muryar Fityanul Islam gabaki ɗaya ta Najeriya da ta Kaduna ce gabaki ɗaya, daga bakin sakataranta Alhaji Musa Aliyu Jarma, shi ne zai mana wannan jawabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar da ni a matsayin sakataren Fityanul Islam na jihar Kaduna domin mu gabatar da jawabin Fityanul Islam dangane da wannan babban aiki a daidai wannan lokaci mai albarka. To alhamdulillah, akwai Fityanul Islam ƙarƙashin jagorancin a shugabanta a Sheikh Rabi Abdullahi Zaria, Wanda ya kamata a ce na wannan wuri, amma Allah cikin ikonsa yana umra. A bayan nan akwai a Sheikh Malam Aminu Alkasim, wanda yake daga Kafancan, wanda shi ne mataimakin shugaba ɗin na biyu, wanda yake shi ne zan gabatar ya gabatar da jawabin Fityanin Islam a wannan wuri. Amma a daidai mataki na, ina shehinmu, jagoranmu zuwa ga Allah, maulanmu a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, barka da zuwa wannan jiha mai albarka, wannan gida nasa mai albarka, a cikin ayyuka masu albarka. Mana roƙon Allah ya ba mu albarkacin su. Wanda yake ƙara godiya ta musamman ga ainihin shi ma shehinmu, ɗan shehinmu, Sheikh Malam Tijjani, ɗan maulan shehi, wanda yake wannan wuri, wanda shi zai fara buɗe mana wannan zama, shi ma muna yi masa barka da zuwa. Yi godiya ta musamman ga dukkan sauran waɗanda suka ba da gudunmuwarsu wajen waɗannan shirye-shirye. Muna babba godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Amma yanzu zan miƙa abin magana wurin Ashek Malam Aminu Alkasim domin a ji jawabin Fityanin Islam a matsayinsa wanda yake wakiltar ƙungiyar gaba ɗaya a wannan mazauni mai albarka. Muna godiya kan kulahu. Bismillah.
Ya kaddara mana gaba ɗaya za mu amfana da shi, za mu albarkantu da shi na wannan babban aiki na ibada na shiryar da mutane, babban aiki na ibada na shiryar da duniya, babban aiki na ibada na gyara ƙwaƙwalwa da zuciyoyi da ayyuka na matasanmu da kuma sauran al'ummarmu duk gaba ɗaya, wanda Allah cikin ikonsa ya kaddara ya ba da iko babban malaminmu Sheikh Sanusi Kutama, da izinin shugabanni na jiha, da izinin maulanmu a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, aka kawo muku shi wannan masallaci don ku amfana da shi, aka kawo muku wannan masallaci don ku albarkatu da shi, aka kawo shi wannan masallaci don eriyan wajen da anguwan wajen gaba ɗaya ya gyaru ta dalilin karatun da zai gabatar a wannan azumi, wanda kuma gashi haske kan haske, sai ga kuma babban ɗan maulanmu, shehinmu, murabbinmu, masu kama hannuwanmu zuwa gaban manzon Allah, shi ne a Sheikh Tijjani dan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Saboda yadda shehu ya ɗauki wannan al'amari da muhimmanci, saboda yadda maulanmu ya ɗauki wannan al'amari da girma, saboda yadda shi wanda zai gabatar da karatun yake da matsayi a wajen shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي التي أقوم. صدق الله العظيم. السلام عليكم. Manyan mutane suke nan wanda kowa an ambace shi, jagorori, limamai, mukaddamai, kalifofi, yan uwana muridai, duk dai kowa da kowa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, yadda bayani ya gabata cewa ita wannan ƙungiya ta wannan jiha ta nema wajen shi Malam Sunusi Kutama cewa a matsayinsa na kwamitin tafsiri na wannan ƙungiya a zuwa gabatar da wannan tafsiri a nan da sunan wannan ƙungiya. Shi kuma a matsayinsa na cewa muridi ne na shehunmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu, ya ta shi ba abin da zai yi sai in shi ya izini sannan ya yi.
Kuma dama ga ka saba tsakanin shehu da muridi kam ba abin da muridi yake yi sai da izinin shehunsa, yanda aka sanin mu haka abin mu yake, alhamdulillah. Sannan aka nemi wajen shehin, shehin kuma yi izini, alhamdulillah. Yau gashi Allah ya tabbatar yau za a fara wannan karatu. Shehun da safen nan ya sake cewa dai mu zo mu yi rakiya, mu zo a fara karatun da mu, saboda ya zama shaidan cewa da izininsa ne. Ko shi malam Sunusi Katama ne ya zo ya zauna nan, kowa daga cikinmu ba, shi kansa ya isa ya zama shaidan shehu ne ya ce ya yi, wanda duk abin da yake da izinin shehin yake yi, alhamdulillah. Ya saba yana karantar da ba tafsirin kadai ba, littattafai na addini ma gaba ɗaya, har da tafsirin a cikin nan ƙofar gidan shehin na nan bakin ruwa, wanda kowa ya sani. Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka kowa ya san shi, dama gidan shehin ma ya san shi. Ashe in an gan shi a waje ya zauna, to shi ma aikin shehin yake yi kenan. Amma dai saboda yanda shi Allah Malam Aminu Alkasim ya faɗa, muhimmancin abu a wajen shehi ne dai ya ce a zo gaba ɗaya don a ƙara ƙarfafan gwiwa wajen wannan aiki na alheri. Shi shehi ya isa makaranta kan wajen wannan irin aiki, cewa dai aikin nan aiki ne yadda Malam Alkasim ya faɗa, Aminu Alkasim ya faɗa, bautan Allah ne, isar da saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ta kullum shehi yake cewa mai tafsiri fa ya zauna kujerar tafsirin nan fa, to ya san kujerar wace kujera ya zauna, ya fa zauna kujerar manzon Allah wajen isar da saƙon da Allah ya aiko manzon Allah da shi. Saboda haka babban aiki ne da haka shi namu ya zama makaranta akan wannan aiki. Tun 1950s shi ya fara tafsirin Qur'ani wurin sakwauka can cikin jihar Bauchi, lokacin gaman Ganjuwa ana ce su Soro. Tun 1950 shi ya fara tafsirin nan, har yanzu ba a bari ba, kan wannan aiki ake. Kuma in ka tambaya irin gwagwarmayan da aka sha a hanya, Allah ne kaɗai ya sani. Amma da yake aikin dan Allah ake yi, Allah aka sa a gaba, ba abun da ya sa aka fasa. Aka zo buɗe rediyon jihar Bauchi, aka ce ya kamata a fara buɗe shi da tafsirin shehi. Shehi ya fara, aka na sa tafsirin, sai ya zama shi ma ana yankewa, ana yankewa. Shehin da ya sake sa aka yi magana a daina yanke karatu, nan ba dai aka daina yankewa. Ƙarshe manyan ƙasa suka yi tafsirin shehi, suka ce kai, wannan tafsirin ya fi ƙarfin Bauchi, ya kamata ya zama na ƙasa gaba ɗaya don amfanin ya amfani kowa a ƙasa. Sai aka aika wa da shi gayyata, ana so tafsirin sannan ya dawo da shi nan Kaduna, saboda akwai wasu muryoyi a lokacin sun ɓata hankulan mutane, ana ganin in ba wannan murya da aka yi ta shehin nan ba, shine ake sa tsammanin cewa in ya zo to insha Allah zai gyara wa'annan muryoyi masu barna. Shehi ya amsa wannan gayyata, aka zo aka fara tafsirin nan. Alhamdulillah, ni na yi sa'a, zuwan farkon tafsirin ma da ni aka zo. Ran da za a buɗe tafsirin, ga Malam Nazifi, shi zan iya ganewa ne ya zama shaida. Masallacin Tudun Wadan da aka shirya za a yi tafsirin, lokacin rikicewan garin, masallaci ne fa ana wazifa a ciki. Amma ran da aka zo buɗe tafsirin sai aka samu an kulle masallacin, ba za a yi tafsirin ba. Wai ba a so a yi tafsirin fa. Amma fa kana ana wazifa a masallacin fa, wai don a san lokacin yadda halin Kaduna take a lokacin. Amma shehi bai ce a koma gida ba, cewa ba za a yi wani masallaci, a'a, sai aka je ƙofar gidan Alhaji Sani ɗan Tasi, nan aka fara kafawa, aka fara yin tafsirin farko a Kaduna. Saboda me? Wai masallacin an kulle, ba a dashe tafsiri a ciki ba. An gaido daga Bauchi don tafsirin fa, amma saboda halin da Kaduna take ciki a lokacin, ba a so a ji wata murya saɓanin wanda ake ji na wayannan mutane masu ɓata waliyai, masu ɓata ɗaiɗaikun bayan Allah waliyan nan. Amma shi Allah ya saka masa da alheri, aka zo aka tsaya, aka tsaya kan wannan aiki. Masallacin ya zama da ya zama yanzu, saboda dai ba a fasa ba. Lokacin in shi ya yi tafsirin nan, aka zo sawa a gidan rediyo, baya wuce minti 40, duk an yanyanke karatun. Lokacin da ya zo yana tafsirin, ya zo da wani abun da ba saba da shi ba, cewa ya ja baki, bayan majabiki ya ja baki, ya sake jan abun da ka, ya kawo tafsiri da ka. To ba a saba ganin wannan ba. Su makiyan nan in sun yi tafsirin shehi a rediyo, In aka ce musu da ka yake yi, sai su yi ce anya, suna zuwa suna leƙa, wai haka ne, da gaske ne da kanku yake yi, wai a gani. Suka ce to wannan in aka sa shi a TV ai ya karya mana kasuwa, da aka ba mai da sa NTA ba. Aka tsaya cewa ba a yadda a sa a tafsiya NTA ba, wai don kar a ga shehin da ka yake yi, balle mabiyan su gane cewa shi su ba jahilai ne, ba su da karatu. Aka sake tsayawa, Allah ya saka wa shi da alheri. Akwai dan uwa ban yi min shi bana man shi suna, amma dai kowa aikin da na alheri ya gani, Allah ya saka masa da alheri. Aka yi ta ƙoƙarin wayya me yasa ba sa tafsirin nan ba, ba reason a TV. Ƙarshe abin da suka ce wai ba su da kyamara, ba su da kyamara da ta ɗaukan karatun. Ka ji fa, ana sa na ɗayan ɓangaren fa. To shi na ake samun kyamara ake sawa, Allahu alam. Wani ɗan uwa, Allah ya saka, ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya saka masa, Allah ya masa rahama, Allah ya nuna masa aikin da yi na alheri. Ya sayo kyamara sabuwa mai ɗaukan video kyamara, ya kawo gidan shi ya ajiye, don ma kar a ba 'yan gidan TV su lalata su ya ɓaci. Sai dai a ajiye a gidan shehi, in za a je tafsiri a je da shi, a ba su su ɗauka su cire kaset ɗin su ba mu kyamara mu dawo da ta gida. Sannan fa aka fara sawa NTA lokacin, don dai a san irin cewa tsayawa gwagwarmayar da aka yi don isa da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yau abin ga inda ya kai, Kaduna ta zama ta zama. Allah ya saka wa shi da alheri. Lokacin da muka zo a lokacin ana ba mu labari a Kano Road, in an zauna za a yi wazifa, a lokacin wani yakan zo ya hau ya shiga da'iran wazifan, a keta da'ira, wai ba za a yi wazifa ba, wasu wani a lokacin ba a son ɗariƙa. Amma alhamdulillah, irin wannan aiki da shi ya sa a gaba, abun ya kai yadda ya kai ɗin nan, ya zama ɗan mai wanda yake zagin ɗariƙan ma yanzu ya mai da cirbi mai alama kayan ado. Da Allah ko ba haka bane? Mai zagin ɗariƙan baya son ɗariƙan, amma ɗariƙan ta bunƙasa ta kai inda ake so, kowa ya gane gaskiya ne, shi ma sai ya gane ko sai mai alama, wai kamar shi ma su ne, ya zama da shi na ado da shi. Allah ya saka wa shi da alheri. Saboda haka shi makaranta ne. Yau wanda ya ga abin da ya gani jiya a Kaduna dole ya ji daɗi cewa yau Kaduna ne za a biyo layi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah tun daga wajen kato har gida. Yau Kadunan da lokacin da wannan ƙungiya ta fara gabatar da ƙungiyar a Filato a Jos, ta ce nan da shekara 2 ba za a ƙara jin zikirin Allah a lasfika ba. Yau sai gashi an zo shawari na Kaduna ne ake bi ana zikirin Allah, kowa na jin daɗi, yara, manya, samari, kowa na zikirin Allah. Allah ya saka shi da alheri. Saboda haka wannan saƙo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a yi sar da haka. Malam Sunusi, muna maka wasiya irin wasiyan da shehin yake yi, in an zauna kan kujera irin wannan za a yi da saƙon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kowane annabi akwai abin da Allah ya bashi, wannan ne yake nunawa a yi imani da shi. Ya ce ni abin da Allah ya bani wahayi ne ake min wahayinsa, ina roƙon Allah albarkacin wahayin da ake minin nan in fi dukkan annabawa yawan mabiya. Kuma Allah ya amsa haka. Yau duk annabin da ka ɗago cewa annabin Allah ne, to babu shaidan zamantowansa annabin Allah sai an dawo ƙur'ani. Duk annabin da ka sani cewa annabin Allah ne, to wani shaidan da zai masa shaidan cewa shi annabin Allah ne, ba inda za a same shi in ba dawo ƙur'anin ba. Ka ɗauko nan kusa, Annabi Isa alayhi salam shi ne annabi mursali kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In wanda yake bin Annabi Isa yana so ya tabbatar mana cewa Annabi Isa annabin Allah ne, bai da hujja sai ya dawo Qur'ani. Don duk abin da zai daga ya zama labari. In ya ce Annabi Isa na warkar da makafi, ina makawon da aka warkar? Ba shi, ya zama labari. Shi kuma labari ya tabilu sirka wal kaziba, ba don Qur'ani ya kawo ba.
Da haka ashe dole kenan sai ya yi imani da Ƙur'ani sannan annabinsa ma ya zama gaskiya. Amma shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, har gaba da gobe in ka ce menene shaidan cewa Annabi Muhammadu annabin Allah ne? Ƙur'ani. Daga karanta shi, daga fassara shi, yau duk duniya ba littafin da ake karantawa kamar Ƙur'ani. Yau duk duniya ba littafin da za ka ɗaga a duniya ka same shi a ko'ina shi ne ba canji sai Ƙur'ani. Yau ba shekara 100 da zuwansa ba, shekara 1500 ake nema. Amma insha Allahu har ma Allah ya sa da aka zo rubuta zamanin Sayyidina Usmanu, aka yi waɗansu abubuwa kaman wai an ɓata imla'i, ashe mu'jizan Ƙur'ani ne zai fito a gaba. Rahamatu a imla'in Larabawa, rahamatu takuri ne, amma Ƙur'ani ya zo da nasa takasai guda takwas. Yana daga cikinsu wa rahmatu bi khairi mimma yajma'una. To wa'annan guda takwas ɗin, duk duniyan musulunci in ka ɗauko Ƙur'ani za ka same su takasai. Da za ka rubuta takuri ka kawo gaban malam, sai ya ce maka, a nan takasai ne ba takuri ba ne. A imla'in Larabawa babu alif ja mai wasali, in ya ja ya ja ne. Amma Ƙur'ani ya kawo nasa alif ja mai tashi da ɗauri, faddara'atun. In ka yi shi baƙi a ce ba yadda ba, ja ne, kuma jan ne sai ka masa haƙora ka ɗaure shi. Har gaba da gobe ba za a yadda ka canja wannan ba. Ulama'u a wajen Larabawa imla'insu alif baki ake yi a sa alhamza a gaba, amma Ƙur'ani ya kawo nasa ɗaya, ana ce masa ulama'u mai gayya. To wannan in ka kawo shi ba da akan wau da alif a gabansa ba, ka yi alif ja tsakanin wau da minjaye, ba za a karɓe shi ba, don wannan na Ƙur'ani ne ba na ilima'in Larabawa ba ne. Akwai wani harafi, wato harafi alifi ya zo ko taɓi ba a masa, amma yau da za ka rubuta Ƙur'ani baka kawo shi ba, sai a ce ka rage harafi a nan, sai ka kawo shi, amma ko taɓi ba masa, kuma a imla'in Laraba babu shi. La'azbahannahu. A imla'in Larabawa in za ka la'azbahannahu, wato bakin lamalif ɗaya za ka yi wa tashi, kamar ka wasalce shi ka ɗaure zal. Amma na Ƙur'ani sai ya kawo alif ya sa tsakani zal da lamalif, ko taɓa shi ba a yi. In baka kawo ya dole sai ka dawo, don wannan na Ƙur'ani ne. Don dai Ƙur'ani ya wuce shi na Allah ne, ba wanda ya sai canja shi har tashin duniya. To nan wajen rubuta shi kenan. Wajen karantawa, ba littafin da za ka sauke shi sau 10 bai ginshe ka ba, babu shi. Amma Ƙur'ani kullum kana karanta shi kana jinsa sabo, don kaman yanzu ne yake sauka in kana karanta shi. Yau za ka samu alaramma ana ce masa mai 80, wai kullum sai ya yi sauka ya ƙara izu 20 a kai. Kullum gari ya waye zai yi karatun izu 80, zai yi sauka kuma ƙara 20 a kai, bai ƙosa ba. Kwanakin bayan nan ko shekara ɗaya ko biyu, a nan jihar Jigawa wani alaramma ya rasu, she ya tuna ƙanne mu zo su masa ta'aziyya. Aka je aka samu ya rubuta ƙur'anai guda takwas. Ɗan uwan ke da ya ji ta je ke masa labari. Abun mamakin Ƙur'ani na takwas da ya rubuta na ƙarshen ya yi sauka 4,000 da shi. Banda Ƙur'ani ba wanda za a karanta kama haka ba a gaisai Ƙur'ani cewa na Allah ne, mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau wajen karantawa kenan. Sannan in ka dawo wajen abun da Ƙur'ani ya ƙunsa, ilmomi na kowane irin fanni, Za ka samu Ƙur'ani ya zo da shi. Kai, in ka dawo ilmin zamani ma da ake tinƙaho da shi, sai ka samu Ƙur'ani ne ya buɗe musu ƙofansa. Duk abin da za ka kawo na ilimin zamani yanzu ba za ka burge musulmi da shi ba, don musulmi na da labarinsa tun shekara 1400 da ya wuce. Malamai suke misali maganan cewa ɗan adam ya hau sararin samaniya. Aka tambayi Shehu radiyallahu anhu, Shehu radiyallahu anhu ya je Masar, ya ce ba mamaki, ai Allah ya nuna cewa zai yiwu, cewa lokaci na zuwa, ya ma'ashar jinni walinsi in istada'tumu an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Shehu ya ce to ma shehu jinni kan sun yi kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga zuwan manzon Allah an jefe su, an hana. Ashe ma'ashar insi ma zai yi. Ashe Shehu ya ce da aka ce bisulɗan, bisulɗani ilmi kenan, ashe gaba za a yi. Wata ayan kan ma ta nuna za a yi gaba, amma da an yi zamanin manzon Allah da an ƙaryata, da an ce sihiri ne. Walau fatana alaihim baban minas sama'i lazallu fi yarjuna laqalu inna ma sukira tabsaruna. Wai da za a lokacin a musu hanyar hawa saman ta wannan rufa'ido ne, ina za a yi ɗan adam ya hawa sama? Da Allah yanzu kan rufa'ido ne? Bai yiwu ba. Ƙur'ani kenan. Allah ya saka wa mu da alheri, da ya zo fassara wata aya ƙarshen suratu Yusufa wanda take cewa wa ka ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha hum anha muriduna. Shehu yake cewa wannan ayan da mu zamanin mu take magana. A zamanin da sai da ci Allahu alamu a wuce. Don abin da ayan take cewa, ina yawa yawan ayoyin da mutane suke bi sama da ƙasa suna gani, amma sun kai da kai sun ƙi su wa'azantu da wayannan ayoyi. Kai, Qur'ani ma ya ce wa ma yu'minu aksarun billahi, yawancin masu ganin aya ba su imani da Allah ba. To wannan ayan a ƙasa kam haka ne, amma lokacin da Qur'ani yake sauka, aljanu an hana su hawa sama, shaidanu hawa sama, da haka sama ba sauran wanda ba mumini ba. To wannan ayan sai dai a ce Allahu alamu a lokacin, ba za ta fasu ba sai irin wannan lokacin namu, cewa ashe masu hawa jirgin sama ne ayan take magana a kansu. Yanzu in kai census a duniya, da Allah da musulmai da muminai suwa da musulmai da kafirai suwa suka fi yawan hawa jirgin sama? Da musulmai da kafirai suwa suka fi yawan hawa jirgin sama? Kafirai mana. Waye jirgin saman ma? Kafiri. Ai kafirai sun fi hawa jirgin sama. Shi yasa Allah ya ce wa ma min aksarun billahi. Ga ayoyin suna gani a sama, kaga kafiri yana kan ayan Allah, yana ganin ayoyin Allah a sama, amma yana shan giya a sama, wa hum anha muriduna. To Qur'ani fa kenan, saƙon manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sannan kowane annabi abin da aka aiko shi da shi daban, mujizan daban. Kuma kowane annabi mujizansa a madda ne. Misali Annabi Isa shi na kusa muke misali da shi. Warkar da makafi, makanta halitta ce, warkarwa halitta ce, makaho halitta ce, raya matacce, mutuwa halitta ce, matacce halitta ne, raya shi halitta ne. Duk abin da zaka rubuta annabawa duka zai fara cikin halitta ne, sai Annabi Muhammadu. Shi Allah sifarsa ya ɗauka ya ba Annabi Muhammadu, ya zama mu'jizarsa. Kowane annabi aikan daban, mu'jizan daban. Misali Annabi Isa da muke misali da shi, mu'jizansa wa'annan wanda aka lissafa, aikan kuma Linjila. Amma shi Annabi Muhammadu in ka ce menene aikan? Ƙur'ani. Menene mujizan?
Ƙur'anin dai. Ashe ɗan uwana musulmi, Ƙur'ani kamar saƙo ne daga fadan Allah zuwa gare ka kai kaɗai. Allah ya zaɓi babban bawansa Annabi Muhammadu ya kawo maka. Allah ya saka wa shehunmu da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara ja mana kwanansa, Allah ya ƙara taimakonsa da yarda. Amin. Yake cewa ka yi misalinsa kamar gwamnatin Najeriya, shugaban ƙasa ya sa sakataren gwamnati ya rubuto takarda ya ba wa sakataren gwamnatinsa ya kawo maka. Kana nan Kaduna, a zo a ƙwanƙwasa ɗakin gidanka, kai ne wane ɗan wane? Eh, to ga takarda daga shugaban ƙasa ya ce in kawo maka. Shehu ya ce na tabbata ko ba ka jin yaren da aka rubuta takardar da shi, ba za ka iya yin bacci ba sai ka karanta ko an karanta maka, ka san me aka ce. In maimaita ko an gane? A ce shugaban ƙasa ya toka takarda, ya taso sakatarensa ya kawo maka takardar, kana nan Kaduna, ko da tsakiyar dare ne ya zo ya kwankwasa kofarka, kai ne wani dan wane? To ga takarda daga mai girma shugaban ƙasa ya ce in kawo maka. Shehu ya ce na tabbata wannan takardan ko an rubuta da yaren da baka ji ne, sai ka nemo mai jin yaren komin dare don ya fassara maka, ka san mai shugaban ƙasa ya ce maka. Da Allah ko ba haka bane? Haka ne? To wannan daga Allah ne. Ya taso masu Annabi Muhammadu ya ce ya kawo maka, ɗan uwana musulmi. Saboda kenan ya wajaba a kanka ka nemi sanin wannan saƙo mai ya ƙunsa, ko da ba da yaren da ka sani ba ne, ka nemi wanda ya san yaren ya gaya maka menene a cikin wannan takarda da aka aiko maka. Allah ya saka wa shirinmu da alheri. Suka tsaya suka san yadda za a gane maganar Allah, saboda shi Ƙur'ani, afwan, abun ya ɗauki lokaci amma dai ya kama ne a yi haƙuri. Malamai suka ce in za ka dubi ayan Ƙur'ani ka ce a gani na kaza take cewa, to aiki ya same ka. In dai baka ce malam wani ya ce ba, to aiki ya same ka. Saboda akwai ilmomi ilmomi, fanni fanni 14 da malamai suka ce wannan ilmomin sai sun zama kamar yaren garinka a wajenka, sannan ka faɗi ka karanta aya ka ce a gani na a karɓa. Da farko ka san ƙur'ani, ƙur'anin ka san shi. Ne baka san ƙur'ani ba, ba ka da magana a kansa. Don ƙur'ani na fassara ɗan uwansa. Wani waje an yi taƙidi, wani waje an yi itlaki, wani waje an kawo shi a taƙaice, wani waje an bassada. To in ba ka haɗa wa'annan ba, ba za ka iya fidda tafsirin da za a iya ganewa ba. Sannan ka san tafsirin ƙur'ani, bayan ka san ƙur'anin ka san tafsirin ƙur'ani, biyu kenan. Don shi tafsirin ƙur'ani, kamar yadda muka fara faɗa cewa akwai inda ƙur'ani zai faɗi abu amma lugarsa ce ta tafsiri, banda wanda ya san wannan tafsirin ba za a iya ganewa da yadda ka fassara ba. A irin wannan ne za a ga sahabbai da kansu sai sun koma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne ka san hadisan da suka fassara Qur'ani, don ba wanda ya san Qur'ani bayan Qur'ani kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka a same ka ka san Qur'ani, ka san tafsirin Qur'ani, ka san hadisai na tafsirin Qur'ani. Sannan a san ka san usulul dini, abinda Qur'ani ya zo da shi. Sannan a san ka san usulul fiqh. Sannan a san ka san fiqhun tukunna. Don in ba haka ba, wato misali in ka ce usul fiqh da fiqhu kaman kemis da wajen hada magani.
Komin iya haɗa magani, in ba a samu wanda ya san yadda za a amfani da maganin ba, magani ba zai amfani ba. Haka komin sanin yadda za a amfani da magani, in ba a samu sanin yadda za a haɗa maganin ba, ba amfani. Dole kenan ka san usulul fiqi, ka san fiqunsa. Sannan dole ka san nasikh wal mansukh. Saboda lokacin Qur'ani ya kawo wani wajen ma sai ka samu nasikh ɗin ne, wato mansukh ɗin ne a farko, nasikh ɗin ya biyo. Wani waje ma a kusa inda ake maganan takaba, an fara kawo wato nasikh, wato aka fara kawo shi mansukh ɗin, a nasikh ɗin ya fara zuwa da farko, sannan mansukh ɗin ya biyo. Abin da aka sani kuwa, in za a soke abu sai an faɗe shi tukunna, sannan a kawo wanda ya soke. To amma nan sai aka kawo wanda ya soke da farko, daga ba a kawo wanda aka soke. To Allah, in baka da tarihin nasikh mansukh, ya za ka gane wanne ne ya soke wanne in ka bi tartilin Qur'ani? Dole kenan sai ka san nasikh mansukh. Sannan dole ka san asbabun nuzuli, don me aya ta sauka. Don wani lokaci in ba sanin asbabun nuzuli ba, ba zai fassa aya ba ta fassaru ba. Dole sai ka san me don me ta sauka, sannan ta baka, oh, shi yasa aka ce kaza kenan. Don wani lokaci ma tambaya za a yi, sai a kawo wata kalma ɗaya a sa a ciki, kamar gaira uyid darai. Da wannan ba ta zo da farko ba, da aka karanta ne sai masu larura suka ce ya Rasulullahi, sai Allah ta gairu ulil darari. To shikenan, idan da zo, in ba ka san wannan asbabun nuzul din ba, ba zai baka wannan ba. Sannan kaga tafsiri a Qur'anin kansa, tafsiri, hadisi, usulul fiqh, usulul dini, usulul fiqh, fiqhu, sannan nasikh wa mansukh, sannan asbabun nuzul, sannan ka san luga, ita lugar kanta ka santa, sannan ka san tasrifi, saraf, sannan ka san nahwu, sannan ka san tasawuf. Dole sai da ilimin tasawuf Qur'ani zai fassaru a ji daɗi. Duk wanda yake fassara da Qur'ani bai da ilimin tasawuf, sai dai ya safa sama sama ya wuce. A ba za a gane ba wani waje. Za ka ji inda Allah yake magana, mu muke yi, mu muke yi, mu muke yi, mu muke yi. Ko ji lokaci ya ce wane ya yi, wane ya yi, wane ya yi, wane ya yi. Shehu, Allah ya saka masa da alheri, yake buga wani misali, ya ce misali wani ya zo ya bugi wani, ya bugi wani har ya mutu, sai a ɗauke shi a kai shi gaban alƙali. Alƙali, muna ƙara wannan ya kashe mana mutuminmu. Sai alƙali ya ce wa malami, malam, baka ji abin da suke bani, suna ƙaran ka kashe musu mutuminsu. A Allah gafarta malam, in su jahilai ne, kai ma jahili ne? Ashe akwai wanda yake iya kashewa in ba Allah ba? Ashe akwai wanda yake kashe mutum in ba Allah ba? Allah ya zikarakum summa razaqakum summa yumiitukum summa yuhyikum. Ashe akwai wanda yake yin wannan aiki in ba Allah ba? Da Allah sai alƙali ya sallame shi, ya yi firi. Sai alƙali ce a'a, to kai ma baka yi imani da Allah ba ne, kai ma da ayoyin Allah? Baka ji Allah ne yake cewa annan nafsa bin nafsi ba, wal aina bil aini, wal anfa bil anfi? Ai Allah ne ce ai wannan. To wannan in ba malami sufi ne ya zo ba, ba wanda zai haɗa su a zauna lafiya. Ko kowa ayan Qur'ani ya ja. Ashe dole kenan sai da ilmin tasawuf sannan Qur'ani zai fassaru a ji daɗi. Da kaji ana maganan haƙiƙa da shari'a, shari'a rigan haƙiƙa ne. Dole Sai da riga hakika take iya ganuwa. Allah ya saka shi wannan namu da alheri. Ya ce wani misalinsa a kawo mata biyu, a ce ka zaɓi ɗaya a ɗaura muku aure, ɗaya tsirara aiwar uwarta, ɗaya kuma ta roba ce aka yi ta, an mata ado har gwalagwalai an sa mata. Bai ka zaɓi ɗaya a ɗaura muku aure da ita. Shi ya ce duk ba matan aure a ciki, wannan mahaukaciya ce, wannan roba ce. Dala ba haka ba ne? Haka ne. Amma in ana so a zaɓa, in ji Shehu, wannan ta ba ta roban ba, mutum ɗin kafin a zo nan a mata ado da wannan kayan da aka yi wa na roban nan, don na roba kan banza ne, ba komai ba ne. Wannan adon da za a ɗauka a yi wa na roban nan, a yi wa na mutum ɗin nan ne za a ga zaɓi. To wannan kayan shine shari'a, wannan kuma mace aiwar uwarta hakika kenan. To in ba su haɗu ba za su gano ba. Wani misalin da Shehu yake bugawa cewa misali mutum ya yi wankan janaba, wajibi ne ko? Yanda ya yi wankan janaban nan sai ya fito ya dumfari masallaci, ko duros babu a jikinsa, ko fan misali, sai a karɓe shi, ya sunansa? Mahaukaci. Sai ta wani hauka kuma, haka Allah ya kawo ni duniya, da Allah ya ga dama da ya mun gata har da rawani kaman zakara, amma yadda haka Allah ya ga dama ya kawo ni duniya, haka Allah ya ga dama sai a bashi ba mahaukacin ba ne? Kuma ƙarya yayi, ba haka Allah ya kawo duniyan ba? Wai ƙarya yayi, ba haka Allah ya kawo duniyan ba? Ta haka ne abubuwan suke, dole ne sai an haɗa shari'a da haƙiƙa musulunci a gane shi. To sannan bayan nan ka san balaga. Shi balaga kansa ya kasu kashi uku. Akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi. To ma suka ce kankace ayan Qur'ani a gani na wayannan ilmi da aka lissafa nan sai suna kaman yaren garinku. Kaga ai babban aiki ne. To amma Allah ya saka malana da alheri suka tsaya suka yi wannan aikin. Ya zai mun huta sai dai ka ce mai Jalalaini ya ce, mai Sawi ya ce, ko kuma shehunmu ya ce, ka huta. An yi misalin da ake bugawa, wai kaman yaro ne jariri, in ka bar shi a ɗaki da tuwo da shinkafa da doya, komai abinci kowanne akwai, ka kulle shi a ɗaki watan shida a duniya, to insha Allah in kai awa 6 ka dawo sai ka samu ya zama gawa. Me ya kashe shi? Yunwa. A ba abinci na ɗakin, to ya ci mana, ba irin nasa ba ne. In ana so shi ya rayu, a bari uwarsa ta ci, shi ya sha a mama. To ashe mu yanzu muna sha a mama ne wajen shehunan malamanmu, Allah ya saka musu da alheri. Su ne suka tsaya suka yi aikin, Allah ya saka musu da alheri. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka kowa da alheri. Muna fata shi malamin tafsiri Allah ya taimake shi, Allah ya taimake shi, Allah ya karfafe shi akan wannan aiki da ya ɗauka, Allah ya taimake shi kuma a sa haƙuri a ciki. Kun ji dai irin haƙurin da su shi wannan suka ɗauka, saboda haka da su za mu yi ta koyi, a sa haƙuri duk abin da aka gani akan aikin kada ya ba da tsoro, a yi ta yin aikin, a yi ta yin aikin, insha Allah ga dai yadda ake gani kullum abun gaba gaba ake samu. Kuma wannan fito suka yi a ƙasar mu Allah ya yi albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle an shiga wani hali a ƙasa, to fa banda irin wannan tarayya ba abun da ake sa ran zai ceto ƙasar na abun da ake ciki. Mu Tijjanawa mu sa himma akan wannan abun da dami ƙasar mu. To insha Allah in muka haɗa himman mu, Allah zai yi maganin abun. Shehu Musho yana cewa Batijjani abun nemansa ko na bayan al'arshi ne, himmansa ta isa ya same shi, saboda Shehu Tijjani. Tashe kenan mu haɗa ƙarfinmu, mu sa himma waje guda, mu sa mu koma wajen Allah, mu yi ta marerecewa wajen Allah, mu sa shehunanmu nan a gaba. Shi wali yana kunyan Allah, shi waliyin Allah yana kunyan Allah. Sai ku kun roƙa, Shi waliyin Allah yana kunyan Allah, sai ku kun roƙa. Ba zai ce wa Allah don me aka yi kaza ba. Shi a wajen Allah fa da macecce da mai rai duk halittan Allah ne, ko ba haka ba ne? Da macecce da mai rai duk kayan Allah ne. Kai da kake so ka rayu, rayuwan ta yi daɗi, kai ne za ka roƙa. Amma shi Allah duk a wajensa ɗaya ne. Shi Allah duk ɗaya ne a wajensa. Ba zan manta ba, Shehu Hassan Dem ƙarshen zuwansa Bauchi yana irin wannan wasiya na kamu da waliyan Allah. Yana cewa shi waliyin Allah yana jin nauyin ya miƙa hannu ya kamo ka ya bar saura. Yana jin nauyin wannan saboda dukkan halittan Allah ne. Kai ne za ka yi ƙoƙari ka miƙo hannu, maza sai ya kamo ka. Kai ka miƙo, ya samu wajen fagewa, a kai ka miƙo sai ya kama ka. Saboda haka Allah ya wani magani abin da ya dame mu, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zan da mu kasan mu lafiya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka wa kowa da alheri. Dun suka tsaya wannan alheri, Allah ya saka wa kowa da alheri. Muna godiya, muna godiya. Ni ma da sunan mu'assasar Shehu da kuma umarnin shehun, muna gode wa kowa da kowa. Wannan sako Allah ya taimaki mu isarwa wajen isarwa albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min da'il adim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun samu mun saurari gwalagwalan. Za mu tashi sura ta farko, aya ta farko. Wanda zai ja mana ayoyin Alƙur'ani shine Alarama Malam Hamisu Hafiz Ibrahim Fandogari. Wanda zai mana fassara Alƙur'ani mai girma shine Sheikh Sunusi Ahmad Kutama.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء المكتسي بالعز الأحمى الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، الظاهر لا تخيلا ولا وهما، الباطن تقدسا لا أدما، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما أما، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم قربا وأجما، وأزكاهم مهتدا ومنما، وأرجحهم عقلا وهلما، وأوفرهم علما وفهما، وأقواهم يقينا وأزما، وأشدهم بهم رأفة ورحما، زكاه روحا وجسما، وحاشاه عيبا ووسما، وآتاه حكمة وحكما، الذي آتاه الله سبعا من المثاني وقرآنا عظيما، ليفتح به قلوبا غفلا وأعينا عميا وآذانا صما. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلي عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا ياتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أنقل والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا جماعة musulmi masu girma, insha Allahu za mu gabatar da wannan tafsiri a wannan masallaci ba don mun kai ku ilimi ba, ba don mun kai ku tsoron Allah ba. Haƙiƙa ba don faɗar Ubangiji da ya ce fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, da faɗar manzon Allah da ya ce ballighu anni walau aya, da kuma umarni da izini daga mai gida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu. To haƙiƙa kamata ban isa in kutsa cikin irin wannan marƙabin aiki ba na tafsirin Alƙur'ani. To wannan tafsiri zai zo maku bisa jagorancin Fityanul Islam a ƙarƙashin mu'assasatu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ina fata wannan karatu da zami ya zamo farko wa'azi gare ni, kamar yadda wani mai karatu yake cewa liyar wailatu in nafa'at izati siwaya wa laysa li illa alqawafi. Yace na bani matuƙar wa'azina ya amfani wani na bai amfane ni ba. To ina fatar wannan wa'azi ya zama ni zai fara amfana, sannan ya amfani duk wanda zai ji shi. Sannan idan Allah ya yarda, wannan tafsiri zai gudana ne bisa daraja ta farko, shine tafsirin Alƙur'ani da Alƙur'ani bisa koyarwar mai gida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan wannan tafsiri zai gudana a cikin wasu tafsirai akan fannona daban-daban. Duk abin da ya shafi irshadin aya da wata aya, to muna dogara da tafsirin mai gida a Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da tafsirin Shanƙiɗi, wato Arwa'ul Bayani fi Ilahil Qur'ani bil Qur'ani na Muhammad Aminu Shanƙiɗi, mufassiri na ƙarni na 14, da tafsirin Kazin, wato Lubabu Tawil fi Ma'ani Tanzil na Ali bin Muhammad Al-Kazin, mufassiri na ƙarni na 8. Abin da ya danganci kawo aya da irshadinta da hadisi kuma, za mu bibiyi tafsirin a Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu, da tafsirin Ibn Kasir, wato tafsirin Qur'an Al-Azim na Muhammad ibn Ismail Abul Fida'i Ad-Dimishqi, mufassiri na ƙarni na 8, da kuma Durrul Mansur fi tafsiri bil Ma'sur na Sheikh Abdulrahman Abubakar As-Suwidi, mufassirin ƙarni na 10. Sannan da abin da ya shafi kawo kisoshi da tarihohi, to muna dogara da tafsirin Ɗabari, wato Jami'ul Bayani an Tawilul Qur'ani na Imam al-Mufassirina, kamar yadda Abdullahi bin Fodiyo, Abdullahi Gwandu ibn Fodiyo yake ce masa, wa ba'aduhum Ibn Jarir Ɗabari kitabuhu ajallu fi tafasir. To muna dogara da tafsirinsa a wajen wannan fanni. Da kuma shine Abu Ja'far Muhammad bin Jarir Dabari, mufassirin karni na 4, da tafsirin Fakarar Razi, wato Mafatihul Gaibi na Muhammad bin Umar Fakarar Razi, mufassirin karni na 7. Abin da ya shafi nasiha ga 'yan uwa da wa'azi, muna dogara da Fi Riyadit Tafsir lil Qur'an al-Karim na Maulana Ashek Ibrahim As-Singali Al-Kaulahi, mufassirin karni na 14, da kuma tafsirin Mawardi, wato Annaktu wal Uyun na Ali bin Muhammad, mufassirin karni na 5. Abin da ya danganci lugga da balaga, shi kuma muna dogara da Kasha an haƙa'iƙi tanzil wa uyun al-aqawil fi wujuhi tanzil na Muhammad bin Umar Mahmud bin Umar Az-Zamakhshari Al-Kawarizmi, Abul Qasim Jarullahi. Kaji mufassiri ƙarni na 6 wanda karatu ya hana shi iyali, shi yasa ya je tare a Ka'aba. Aka zo aka ce mai akara makallahu, yanzu ba a yi aure ba ko a samu ‘'ya'ya su gaje ka? Ya ce kamata. Sai ya taɓa littattafansa ya ce wa hasbi ta sanifi wa hasbi ruwatuha banina bihim siqat ilayyal madalibi. Ka kenan ake gaya maka mana, kamar yadda mai gida shehi yake ce masa, sharrun ma labudda minhu, in dai tafsirin Qur'ani ne dole ka yi da shi. Duk mu'tazalancinsa. To amma haƙiƙa ba ma tare da shi a wajen fassararsa na ya ayyuhan nabi'u lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Sannan kuma ba ma tare da shi a wajen fassararsa da yayi muda'in thumma ami, muda'in thumma ami. Waɗannan ayoyin ba ma tare da shi a nan. Sannan abin da ya danganci fiƙihu na shari'a da hukunce-hukunce, nan kam muna gidan mai Jami'ul Ahkami, aljami'ul Ahkamil Qur'ani, wato shine Qurtubi kenan, tafsirin Qurtubi na Ahmad bin Abubakar al-Andalusi al-Qurtubi, mufassirin karni na 7. Sai dai fa nan ma mu ma ba mu tare da shi a inda bayanin da yayi a wajen fassara abasa wa tawalli. Nan kam muna bin daɗin sani da Alusi ya yi masa.
Sannan abin da ya danganci na hau, muna dogara da wato Alma'ani bil Qur'ani wa irabihi na Ibn Ishaq az-Zajjaj, wato mufassirin ƙarni na huɗu. Sannan abin da ya danganci tauhidi, muna dogara da tafsirin Maturidi, wato Tawilatu Ahli Sunna, tafsiri ne na Imam Maturidi, wato Abul Mansur, mufassirin ƙarni na huɗu. Abin da ya danganci mu'arifa kuma, muna dogara da Baharul Madidi fi Tafsirul Qur'an Majidi na Muhammad bin Ajiba ba. Abin da ya danganci tarjama kalma, to muna dogara da tafsirin Jalalaini, wato Jalaluddin Mahalli, mufassirin ƙarni na tara, Jalaluddin Suwidi, mufassirin ƙarni na 10, da kuma naƙadi da Ahmad Muhammad Sawi, mufassirin ƙarni na 13, ya yi masu. Sai dai cewa nan ma ba ma tare da su a inda suka yi fassarar bayanin da ya yi a wajen wa auhayna ilaihi latunabbi annahum bi amrihim haza wa hum la yash'uruna a cikin Suratul Yusuf. Sannan da tarjamar da suka yi wa fanaqabu fil bilad hal min mahis, a nan mukan bi daɗin sanin da mafasara suka yi musu. Wannan tafsiri shine tafsirin da ya fi yaɗuwa a duniya. Wannan tafsiri yana da wani sirri, tafsirin Jalalaini, domin shine wanda Alhaji Khalifa, wato mai Kashfin Zunun, ya ce ya ƙirga adadin harfofin Ƙur'ani da adadin harfofi na tafsirin tun daga Baƙara har zuwa ya ayyuhal muzammil daidai suke, da tafsirin Ƙur'anin da kuma aya Ƙur'anin daidai suke, ba wanda ya wani. Kaga wannan hikima ta isa. Amma daga ya ayyuhal mudassir zuwa Nasi, nan ne sai haruffa na tafsiri suka yi rinjayi na Alƙur'ani ɗin. To kaga tafsirin ba wanda ya kai shi yaɗuwa a duniya. Allah ya yi masa albarka, ya karɓu a duniya. Sannan a cikin abin da ya danganci gawamiran ayoyi da gawamirai mas'aloli masu marƙabu, nan kuma muna dogara da gagaraba don mafassara Abu Sana'i a fagen ilimin tafsirin Alƙur'ani. Abu Sana'i kasha kundin babban malami uban ɗan ɗawi. Wannan shine Mahmud bin Abdullahi Al-Husaini Al-Alusi ake gaya maka malam. Wannan mutum shine fa wanda Allah ya yi mai ilhama da ya fassara mai Alƙur'ani, ya kuma fassara Alƙur'ani, ya sanya masa suna Ruhul Ma'ani fi Tafsirul Qur'ani wa Sab'ul Masani. Alusi. To da shi da gagaraba don mafasaran wannan karnin a Shaɗar Usman Bauchi, to su ne makomanmu. Sannan a cikin abin da ya danganci manufar aya da warwarewan jimlolinta, muna dogara da tafsirin Maragi, wato Ahmad Mustapha Maragi kenan, mufassirin ƙarni na 14, da tafsirul Wasidi kenan na Shehul Azhar Muhammadu Sayyidi Ɗanɗawi, mufassirin ƙarni na 15 ɗin nan. Sannan abin da ya shafi asbabun nuzuli, muna dogara da Lubabun Nuquli Fi asbabun nuzuli na a Imamun Suwiɗi kenan. Sannan abin da ya shafi nasiki da mansuki, muna amfani da littafin Annasikh wal Mansukh fil Qur'an al-Azim na Ibn Hazm, wato Ali bin Muhammad az-Zahiri, mufassirin ƙani na biyar. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, wa kullun an maqamihi ya takallam, kowanne mun ba shi fannin sa wanda in lokaci da za mu a kafa fatawa da shi zami. Sai dai har ila yau a ɗan ƙarin bayanin da za mu yi shine, za mu tafi akan tafsirin nan ne kamar yadda muka gaya muku mai gida shehi ya sanya mu a kai, kuma muna nan akan wannan turba tashi. Wato za mu tafi ne akan fassara wadda take mafi inganci, kamar yadda mai gida shi ya nuna mana a inna alal asahil aqwami la alal ashharil akasari. An fahimta ko? Inna alal asahil aqwami la alal akasar ashhari, wato shine muke sama faɗa a nan. Don haka muke dogara da maganan Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ku ji ƙarasan bayani zan muku kafin a yi mana addu'a mu tashi. Wato muna komawa ga fasaran Ibn Jarir Dabari da tafsirin Shehu Dahiru Usman Bauchi akan mas'alan wata ba umma ta shayaɗinu ala mulki Suleiman. Muna bin mas'alarsa ne, makoman mai gida Shehu Dahiru Usman Bauchi da tafsirin Ibn Jarir Dabari da kuma abin da Alusi ya faɗa da Ɗanɗawi ya faɗa. Makomarsu muke bi a wannan, don ita ce tafi inganci, ita ce tafi daidai. Sannan akan waƙaraina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira, a nan ma muna bin fassara da shi mai gida Shehu Dahiru Usman Bauchi yayi, da fassara da Ɗanɗawi yayi, da fassara da Alusi yayi. A wannan ayoyin nan ma mas'alar su muke ba, kowanne mai tafsiri muke bi ba a nan gurin. Gaskiya kenan. Sannan muna komawa ga tarihi da kuma abin da Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi ya faɗa a cikin fi Riyadit Tafsir, da abin da Shehul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya faɗa a cikin Daqa'iqut Tafsir a wajen mas'alan sarki Zulƙarnaini, akan mas'alar Zulƙarnaini. Sannan a wajen fanaqabu fil biladi hal min mahis, muna koma zuwa ga abin da Bairawi ya yi nuni a kansa da Shahabuddin al-Khafuji ya yi nuni a kansa, wato mai Kifayatul Rali wa Inayatul Qari ala Tafsir Bairawi, mufassirin ƙarni na 11. Haka nan kuma a wajen tafsirin min sharri gasiqin iza waqaba, nan ma muna bin abin da Izamakshari da Ƙinnauji Sadiq Khan kenan, abin da ya bayani fi Fatahil Bayani fi Maqasidil Qur'ani muke bi, duk bisa da jagoranci abin da shehi yayi akai. Saboda haka, kamar yadda muka faɗa, wa kullun an maqamihi ya takallam, kowanne mun ba shi fannin sa wanda in lokaci da za mu a kafa fatawa da shi zami. Sai dai har ila yau a ɗan ƙarin bayanin da za mu yi shine, za mu tafi akan tafsirin nan ne kamar yadda muka gaya muku mai gida shehi ya sanya mu a kai, kuma muna nan akan wannan turba tashi. Wato za mu tafi ne akan fassara wadda take mafi inganci, kamar yadda mai gida shi ya nuna mana a inna alal asahil aqwami la alal ashharil akasari. An fahimta ko? Inna alal asahil aqwami la alal akasar ashhari, wato shine muke sama faɗa a nan. Don haka muke dogara da maganan Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ku ji ƙarasan bayani zan muku kafin a yi mana addu'a mu tashi. Wato muna komawa Ga fasaran Ibn Jarir Tabari da tafsirin Shehu Dahiru Usman Bauchi akan mas'alan wata ba umma tul shayadinu ala mulki Suleiman. Muna bin mas'alarsa ne makoman mai gida Shehu Dahiru Usman Bauchi da tafsirin Ibn Jarir Tabari da kuma abin da Alusi ya faɗa da Ɗanɗawi ya faɗa. Makomarsu muke bi a wannan, don ita ce tafi inganci, ita ce tafi daidai. Sannan akan waƙaraina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marrataini wa la ta'alunna uluwan kabira, anan ma muna bin fassara da shi mai gida Shehu Usman Bauchi yayi, da fassara da Ɗanɗawi yayi, da fassara da Alusi yayi a wannan ayoyin nan ma mas'alar su muke ba kowanne mai tafsiri muke bi ba nan gurin. Gaskiya kenan. Sannan muna komawa ga tarihi da kuma abin da Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi ya faɗa a cikin fi Riyadit Tafsir, da abin da Shehul Islam Ibn Taymiyya shi ma ya faɗa a cikin da ƙa'iku tafsir a wajen mas'alan sarki Zulƙarnaini, akan mas'alar Zulƙarnaini. Sannan a wajen fanaqabu fil bilad hal min mahis, muna koma zuwa ga abin da Bairawi ya yi nuni a kansa da Shahabuddin al-Khafuji ya yi nuni a kansa, wato mai Kifayatul Rali wa Inayatul Qari ala tafsir Bairawi, mufassirin ƙani na 11. Haka nan kuma a wajen tafsirin min sharri gasikin iza wa qaba, nan ma muna bin abin da iza makashari da ƙin nauji Sadiq Kani kenan, abin da ya bayani fi Fatahil Bayani fi Maqasid al-Qur'ani muke bi, duk bisa da jagoranci abin da shehi yayi akai. Saboda haka anan nake cewa fa ashraka Allahu qalbi wa qalbakum bi anwar al-yaqin. Wassalamu alaikum.